Yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Yau da gobe babban darasi mai gyara kuskure ko akasi, komai kake tana abun ba'asi, idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi maladabi. Yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake. Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai saita wanda ne ke yake ji. Ko ci da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje.
Tun jiya nake son in miki magana. Wannan yarinyar kwana biyu kullum na ga a gida take yi. Ba ta zuwa makaranta, me yake faruwa ne?
Ba komai.
Ba komai. Ke, Jamila? Jamila?
Na'am.
Zo. Yau. Wai ke? Lafiya kwana biyu ba kya zuwa makaranta? Au. Ke ma ba za ki min bayani ba kamar yadda ita baba ta ki ta gaya mu. To ai shikenan. Ilimi ne. Ni babu, kuma za ku zauna babu. Kin ga gida babu wanda zai ceci wani kenan.
Mai gida, dama ba wani abu ba ne, yanayin garin ne na ga sai a hankali. Gashi kuɗin makarantar ya yi yawa mai gida, 9,000 duk tam. Shi ne sai na ga kar ɗawainiyar ta yawa, na ce a ɗan yi mata transfer ta dawo kusa da mu a nema mata mai sauƙi. Sannan ga 300 kuma kuɗin mota. Ɗan sahu a je a dawo, kamar abin ya haɗu zai yi yawa sosai.
Me ya transfer kuma?
Wai ina nufin ta dawo kusa a nema mata a nan anguwan.
Akan 9,300 da take hawa mashin? To bari in gaya miki, wannan yarinyar da yake gani a kanki idan 19,000 ne, ni ne iya bayarwa ne. Ai albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Ke, ni zan ci gaba da biya miki kuɗin makarantar nan. Ba 9,000 ba, in 19,000 ne biya mata za a yi. To ni zan ci gaba da biya. Yawwa. A? Zan ci gaba da biya. Taran ne.
Salamu alaikum. Jaja ba abinci.
To na nawa?
Ya fita zan je ko.
Kuma 150 za a bani.
Na 150?
Eh. Ina na ɗan fi son taliya taliya da ɗan fiya.
To ai dama yau taliya ce ma ba shinkafa.
Na sani.
Guda ciki shi ya tsaya wa guda, nauyin karatu ko ma na gida.
Salamu alaikum hajiya.
Wa alaikum salam. Barka ka dai. Yawwa. Alhamdulillah. To gashi ka kawo kwano sai in baka canji.
To a bar ruwa guda.
To ɗauki. Canjin ka ₦40 kenan.
Ma na ba jaja.
Ta nawa za a baka? Ka ci abincin rana kan aka zuba.
Yau da gobe.
Kai ba noma ko?
A da nawa na?
A ina kuwa za a sa maka nama?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
San da aiki.
Yawwa sannu.
Kina aiki?
Eh. Jiki alhamdulillah, gashi na an fara. To. To. Anisa. To ki zo ki karɓa abinci mana.
To Umma.
Eh.
Umma, ana ta ciniki. Ato ana ta ciniki.
Eh, ana ta ciniki wallahi. Shi akwai shinkafa a ƙasa, ai ban san dawan garin ba, sha nake duk taliya ce.
Ko cire sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje komai ya so cikinsa za ya zube. Sannan akwai waɗanda
Haba abokina, wallahi akwai sirrika na ko a gidanmu ba kowa nake gaya su ba. Amma saboda tsabar yadda da kai ya sa na gaya maka su. Hakan bai kamata ka ce mu ba komai ne yake hana ka zuwa makaranta ba.
Gaskiya ne Soban. Dama yayan mahaifiyarmu ne yake biya mana kuɗin makaranta, ba abbanmu ba. Kuma yanzu ya rasu.
Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi. Amma duk da haka wannan dalilin ba zai hana ƙara ci gaba da karatunka ba.
To, ta yaya zan ƙarasa? Na rasa mai biya mu.
Duk da dai abban ba mazauni ba ne, dan a yanzu haka ma ya fi ƙarfin wata 6 baya gari. Amma ne maka alƙawari zan yi masa maganar ka. In Allah ya yarda kuma zan ci gaba da biya maka da kai har a nisa ma.
Na gode. Allah ya bar ƙauna. Amma ka yi haƙuri da Allah, ba sai ka faɗa masa ba. Saboda karatu bai kama ni ba a halin da muke ciki yanzu. Anisa kuma ni da ummanmu za mu ci gaba da biya mata.
A'a, me zai hana ka ci gaba da karatunka idan har ka samu mai biya maka? Tunda ka ce rashin sani ke neman tsayar da kai.
In na samu mai biya min kuɗin makaranta, wa zai ci gaba da ciyar min da mahaifiyata da yayata? Ka yi haƙuri Soban. Baka san halin da muke ciki ba, shi yasa kake yi min sha'awar karatu.
To shikenan, ni zan koma.
Na gode. Allah ya
Shikenan, sai ka ji ni.
Na gode, Allah ya bar ƙauna. Na gode. Na gode.
Yaya?
Dama za ka ga tun ranar da muka magana da kai ban dawo ba, wata 'yar matsala ce.
Dakata. Ai matsala kun kullum bawa a cikin ta yake. Ka taho da kuɗin?
Eh, kuɗi kam ga su.
Nawa ne?
20,000.
Akwai wata makarkashiyar lauje cikin naɗi kuka bi.
Sun cika cicif. Zo mu je mu zauna mai rubutu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda shari'a ta ce.
Gaskiya ne.
Ya sunan ka ma ka ce?
Ɗan ma.
Guda ciki shi ya saya wa guda nauyin
To kaga yanzu ko ta Allah ta kasance kana da kwakwarar shaidar da zaka zo a baka kuɗinka.
To yanzu yaushe zaka bani mashin ɗin?
Ba dai ka bani kuɗinka ba? Ai ba zan yi wasa da al'amarinka ba. Kana zaune zan kira ka in zo in ce ka zo ka karɓi mashin ɗinka. Ai ba zan yi wasa da al'amarinka ba, musamman ma da na ji ka ce saboda ka taimaka iyayenka ke so ka anshi mashin ɗin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Taimakon maraya ayyuka kai ne. Amma fa kai shiru da bakinka. Domin akwai mutanen da kuɗin su ya daɗe a hannuna kuma sai na baka mashin zan ba su.
Na gode, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Kar ka damu. Taimakon maraya ayyuka kai ne.
Gaskiya ne.
Mai gyara kuskure ko akasi komai kake tana Shi ya kasance